Babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya ba 'yan Najeriya tabbaci kan matsalar rashin tsaro. Janar Christopher Musa ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa rundunar sojoji za ta ci gaba da kai farmaki domin kawar da 'yan ta'adda da 'yan bindiga da Lakurawa daga sassan ƙasar nan. Jaridar Leadership ta ce Janar Christopher Musa ya bayar da wannan tabbacin ne yayin da ya jagoranci manyan jami'an sojojin wajen ziyarar ban girma ga Gwamna Nasir Idris a gidan gwamnatin da ke birnin Kebbi. Babban hafsan tsaron ya ba da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba dakarun sojoji za su kawar da masu aikata laifuka, musamman 'yan bindiga, Lakurawa da ma sauransu. Sannan ya ce muna sane da ayyukan 'yan ta'adda da Lakurawa a yankin arewa maso yamma da kuma irin ƙoƙarin da Gwamna Idris da takwarorinsa ke yi wajen tallafawa dakarunmu da kayan aiki domin su fuskanci maharan da duk lokacin da suka kai hari ga fararen hula, wannan abin a yaba ne. Sannan don haka mai girma gwamna, muna buƙatar ci gaba da irin wannan goyon baya domin mu kawar da waɗannan 'yan ta'adda daga ƙasa baki ɗaya. Janar Christopher Musa kuma ya buƙaci gwamnatin jiha da al'ummar Kebbi da su riƙa taimakawa dakarun tsaro da bayanai game da inda 'yan ta'adda suke ɓoyewa ko inda suke kai hare-hare domin taimakawa wajen gudanar da ayyukan tsaro cikin sauri. Sannan a nasa ɓangaren Gwamna Nasir Idris ya yaba da gode wa Janar Christopher Musa bisa halartar taron Majalisar Sarakunan Gargajiya na Arewa da aka gudanar a Kebbi da kuma ziyarar ban girma da ya kai gidan gwamnati. Sannan gwamnan ya yaba wa babban hafsan tsaron da sauran hafsoshin sojoji bisa irin rawar da suke takawa wajen kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu a jihar da faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sannan ya kuma yaba da hafsan tsaron da babban hafsan rundunar tsaron sojojin sama suka gaggauta kafa sansanonin sojoji a yankunan da ake fama da matsalolin tsaro a jihar Kebbi. Gwamnati na za ta ci gaba Sannan ya ce gwamnati na za ta ci gaba da baiwa rundunar sojoji cikakken goyon baya a dukkanin hanyoyin da za su taimaka wajen kawar da matsalar 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka a faɗin ƙasa.